Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM. Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda. Idan baka fahimta ba, ka je ka binciki likitanka, ina jin kai da shi ɗin kun fi kowa sani tunda ta tonu, abin da kake binnewa ya fito fili, babu sauran kwane-kwane sai neman mafita kawai. Ya sauya salon dabara a lokacin da ya jagoran numfashi gami da kai hannu jikin goshin shi. Da alama zufa yake sharewa, duk da cewa ɗakin ya sanyaya da na'urar sanyaya ɗaki wato AC. Safiya, akan wannan ne duk kika rufe idonki? Haba Safiya, me ya aibu na anan? Ni kam ina tausaya miki, haihuwa akwai wahala, shekarunki sun gaza. Ina gudun kada in rasa ki, Safiya. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Miƙewa ta, Abdul Nasir, ka fa gane ni fa ba ƙanƙanuwar yarinya bace ba. Shekaruna sun ɗaga ta yadda zan fahimci al'amurrana. Dabarar ka ba za ta fitar da kai ba, domin daman na san matsayina a gare ka. Yana kiranta ta shige bayi, amai ne ke taso mata. Oh Allah, Nasir ya gama cutarta. Ashe matsalar da ta dinga fuskanta ba komai bane ba sai shigar ciki. Ya aka yi ta gaza gane hakan har sai da aka kai ga tafka ta asa? Ita kam Allah ya sani babu hannunta a ciki. Duk inda ya zaton lamarin ya fi nan, ashe yarinyar kafiya gare ta. Ya yi lallashin, ya yi bambaki, duk a banza, balle fa ta amince da shan ƙwayoyin maganin da ko a baya yake mata dabara baya taɓa bari ta riƙe su. Shi ne kullum yake jigilar bata. Tana ɗauka kulawa ne, ashe akwai manufarsa. Bai yi fushi ba dai, domin shi yake nema, fatan shi dai ta amshi ƙwayoyin ta afa a baka. Duk wani wayo da dabara irin ta ɗa namiji, ɗa namijin ma irin su Nasir yaudararru, amma abin duk ya ci tura. Kwanaki na shuɗewa, ciki na daɗa bunƙasa, wanda hakan ke nufin tabbatuwar ƙwansa a cikin safinsa. Matar da ya aure ta ba don yana son ta ba, ba kuma don ta haifa masa 'ya'ya ba. Ya gama kufula da lamarin yarinyar. Ya riske ta a ɗaki, babu wani sauran afuwa a tare da shi, dole a bi umarninsa, don haka ya zo mata a irin yadda ta so ya zo mata ɗin. Fuskar shi a ɗaure ya shiga magana. Safiya, ina jin wannan ita ce dama ta ƙarshe a tare da ke. Ni ke da iko da ke, ba ke ke da iko da ni ba. Don haka dole ne ki min biyayya. Ciki dai na nuna bana buƙatar sa, bana ra'ayinsa, to don menene ne za a tilasta ni abin da bana ra'ayinsa kuma ba tsari na bane? Idan har kina buƙatar zaman lafiyar ki, ki amince da shiri na. Ya dube ta sai kuma ya kau da kai. Ni kam ban shirya haihuwa da ke ba, Safiya. Allah ya sani na aure ki ne don ina sha'awar ki, ba don ki tara min 'ya'ya ba. Wani abu ta ji yana yawo a ƙirjinta, ta yi matuƙar razana, sai dai duk da hakan sai jimirin bashi amsa. Ai wannan na fi kowa sani, mutumin da ya neme ka da aikata asha, ina wani ƙauna ta haƙiƙani a tare da shi? Ba komai, ai rayuwa ce. Ni kam ina tsoron Allah. Idan Allah ya sauke ni lafiya, sai ka cizge mahaifar ma baki ɗayanta. Tun da kai kashe rai bai zama komai a gare ka ba. Idan ma ka so zaka iya sallama ta, duk zaka iya. Ya bada ba a lokacin da yake ƙoƙarin ta daga ɗakin. Oho dai, komai zaki ce, ni dai na riga na gaya miki bana buƙatar wannan cikin. Ba shi ne ya kawo ki gidan nan ba, ina kuma da ‘yancin zama da ke bisa mizanin da nake muradi. Siye ne da kuɗi na, abin da ka siya da kuɗinka kuwa ba shi da wani ‘yanci na kai. Tamkar bawa yake a wurinka, sai yadda ka so ka kuma yi da shi. Idan kina gardama, ki bincika, na yarje miki. Siya ne da kuɗi na, wannan kalma ta tsaya mata a rai saboda tsabar raini, har yana ayyana wa ransa kuɗinsa ne yasa aka bashi. Har ma yake kwatanta ta da baiwar da bata da ‘yanci. Ko da suke marasa galihu, Allah ya tsamo su daga ƙangi na bauta. Babu mai musu sai Allah, da ƙafafunsa suke tsaye, ba su dogara da kowa ba face mahaliccinsu. Mustapha ya faɗo mata, ta share ƙwallar da ta zubo mata. Yayi Mustapha yaushe zai mata haka? Ƙaddarar aure ce kawai ta kawo ta. Banda haka, tun farko Abdul Nasir ba mijin aure ba ne. Ya fita harkarta, ya kuma fita huruminta, ya daina shiga sabgarta baki ɗayanta. Duk da hakan bata gaza ba wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora mata ba. Abin yana yi mata ciwo, kallon kirki bata kai matsayin ai mata ba. Yana yi mata ciwo sosai, yakan kuma nuna tsana ƙarara a kan tilin cikinta wanda a yanzu ya soma Tasawa inda take gode ma Allah. Yakan ɓoye sirrin su, baya taɓa nuna mata wani abu a gaban matansa. Ko da yake haɗuwarsu ƙalilan ce, duk da hakan bai hana su fahimci wani abu ba. Ko da yake zama ne na kiwon mutum ba na dabba ba a wannan yanayi da muke ciki. Karo na huɗu ta yi nufin zuwa gidansu. Gwaggonta da 'yan uwanta take muradi, zaman gidan duk ya gundure ta. Ta kauyi sa'a girkin ta ne, ko da yake girkin nata na suna ne, babu abin da ke shiga tsakaninsa. Ta riske shi bai riga ya fita ofis ba, yana ƙoƙarin saka safa a ƙafarsa. Bai wani nuna alamun cewa mutum ya shigo ba, ya ci gaba da ƙoƙarin saka socks ɗin. Ta samu gefe ɗaya ta zauna bayan da ta gaishe shi. "Ina son zuwa gurin Gwaggo," ta faɗi cikin sanyin murya. Bai ce komai ba, ta ƙara cewa, "Zan je gida in gaishe su." Ya miƙe a lokacin da yake matsa wuyansa da abun matsa wuya na bature. "Gantali baya daga cikin tsarin iyalina, don haka ban ga dalilin da zai sa a tsiri fitar da babu gaira babu dalili ba." Wani yawu ta haɗiye mai ɗaci. Gaida iyayen nata shine zai zama wani abu. Ya buɗe ƙofa ya ficewarsa, bai ko ƙara ce mata komai ba. Ta bi bayan shi da kallo, kana ta bi kwanukan da ke adane a teburin cin abinci, babu abin da aka taɓa daga cikinsu. Yana jin haushinta, yana fushi da ita. Fushin ya shafi duk wani abu da ya jiɓance ta. Ta zuba uban tagumi, ta so ƙwarai ta je gida, amma ya hana. Ta fitar da tsammani, kawai sai kuma saƙonsa ya riske ta. Kuɗi ne adadin 10,000 ta yi wa yara tsaraba ta kuma dawo a kan kari. Duk abin da za a yi maka ba ta daɗin rai ba, ba shi da alfanu, duk da tana ɗokin zuwa. Amma sai ta ji fitar ta gundure ta. Saƙon da ya aiko mata sam bai burge ta ba. Mutum ya fi kuɗi a gurinta. Ta buɗe durowar gadonta ta saka ire-iren wannan dai baya burge ta, babu ƙauna mai tsafta a tsakaninsu. Yana jin cewa ya siye ta da kuɗi ne saboda ya kashe dukiya a wajen aurenta. Shi ya saka kansa, babu wanda ya tilasta shi abin da ya aiwatar. Ta isa gida ta iske Gwaggo da Mustapha a falo suna tattauna akan wani batu. Da alama batun mai faranta rai ne a gurin gwaggonta, ta la'akari da yadda take cikin nishaɗi. Ta yi masu zuwan bazata, don haka Gwaggo ta rasa inda za ta saka nanarta. Nana Safiya kam sai dariya take, "Gwaggo, sai ka ce wata baƙuwa. Ki yi zaman ki Gwaggo, ni in zauna a nan ma." A yau kan baƙuwa kike. Nana, kin shammace mu, ba mu sa rai da zuwan Nana ba, sai ga ta kwatsam. Hai, lalle marhabin da Nana Safiya. Da ƙyar ta iya kaiwa ƙasa ta zauna, karab a idonsa. Ciki ya fito, ya bunƙasa, har ma ya kasa ɓoyuwa a cikin mayafinta. Suka gaisa da Gwaggo cike da shauƙin juna, tana tambayar mai gida da abokanan zamanta. "Kowa lafiya Gwaggo, sun ce a gaishe ku." "To madalla, ai haka ake so, zama lafiya aka ce yafi zama ɗan sarki." Ta ce uhum. Kawai ta kai dubanta gare shi a lokacin yana ƙoƙarin barin ɗakin. Abin mamaki ya ɗaura fuska tamau kamar ba Mustafanta ba. Ko da yake tana iya tunawa idan banda gaisuwar Inna da ta shiga tsakaninsu, babu wata gaisuwar kirki da ta gitta a tsakaninsu tsawon wannan lokacin tun bayan dawowarsa. Ta saurin kawar da wannan ta shiga gaishe shi, ya amsa tamkar ala tilas aka yi masa. Duban wajen da take ma bai yi ba, ya fice ya bar ɗakin. Ita kam Gwaggo bata san wainar da ake toyawa ba. Hankalinta ya tafi ga ƙoƙarin saukar nanarta. Ta biyo ta tsakar gidan tana gefen madafi. "Gwaggo, me zan samu ne?" "Me zaki samu Nana? Me kike buƙata daga gurin gwaggonki?" Ta murmushi, "Gwaggo, tuwon nan naki nake son in ci mai santsi da garɗi." "Tuwo kuma Nana? Tuwo da tsakar rana?" "Allah shi nake so Gwaggo, sai dai miyar a zambaɗa mata yaji." Ta saki dariya ƙwarai da gaske tana duban cikinta, "Lalle wannan mai gidan nawo mafaɗaci ne Nana." Nana ta bata ko ƙaunar tattasai ya fito a miya balle barkono. Ta ji kunya, kai Gwaggo ita ma dariyar take yi, tana ƙoƙarin kautar da maganar. "Duk ina yaran ne Gwaggo? Ko motsin su Nazifi ban ji ba." "Aiko suna nan tafe yanzun nan. Za su karaɗe mana gidan da karaɗi. Yanzu Muhammad ya gama kora su Islamiyya, wai ana yajin aiki babu karatu. Kusan mako guda kenan." Nana ta ce, "Allah ya kyauta Gwaggo, lamarin ne sai haƙuri, al'amuran ƙasar tamu ne. Sai ka rasa kansa, balle ka fahimci inda ya dosa." Tun daga zaure ta soma jiyo sautin muryar shi yana dairera ƙasida, ƙasidar begen Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin harshen annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baya taɓa zama haka siƙau ba tare da begen Annabi ba. Ta ayyana hakan a ranta, duk ta ɗokanta da ganin Muhammad domin shi kan bai yi fushi da ita ba.
Jiya ya tsaya a lokacin da ya yi arba da ita, sai kuma ya saki dariya yana waƙa. Ta dafa wake mai ciki ta hana kowa ya taɓa mai ciki, wato waken da take kwashe wa gwaggwanta. Ta harare shi, duk da hakan bai saurara mata ba. Gwaggo ta faɗi cike da shagwaɓa tana nuno Muhammad. Gwaggwanta kada kai tari tana dariya, sai kuma ta gintsa fuska. Muhammad, baka da wani aiki sai na tsokanar Safiya, baka gama ga yara. Wani lokaci ka shiga mazuran ƙarya. Allah gwaggo, ai ba tsokana bace ba, kin ga fa Nana. Ya sa dariya. Ta wani gwaggwafe ita ma wai mai ciki ce. Duka ta kama shi da maburkin hannunta ya goce, bata same shi ba, yana dariya. A'a gwaggo, abin naku na taron dangi ne, to bari ni ma in kira ɗan uwana Mustapha ya kama mun. Kai da shi ɗin duk sai na haɗa na buge ku idan kan Nana ne. Yaya Mustapha ɗin? Gwaggo ai haka lalle Nana ta shiga ta fita tsakanin Mustapha da gwaggonsa. Ya faɗi a lokacin da ya cikin ɗaki yana dariya. Nana tana tsakar gida tare da innarta tana taya ta aikin girki. Duk da hakan da take yi, ta sake ainun tunda ta san dai mai nuna mata tsangwamar Mustapha tun farko shigowarta ya fice. Gefen azahar 'yan makaranta suka dawo. Aisha ta taho da wata irin murna ta faɗa kanta, Gwaggo tana Aisha Aisha, amma ina, sai da ta dire a jikin yayarta. Alƙasim shi ma ya taho, Habibu ma haka. Haka ma Khadija, kai gida ya karaɗe da murna. Na Safiya ta rasa inda za ta cusa 'yan uwanta saboda tsananin ƙaunar da take musu. Suke kuma yi wa junansu, ita ce uwarsu, ita ce ubansu a lokacin da suke tsaka da maraici. Safiya wani jigo ce ga rayuwarsu, don haka suka rasa inda za su tsoma ransu saboda tsananin farin ciki. Gwaggo tana kallo tana tausaya wa yaran. Tuni ta musu waigi ga ziyartar 'yar uwarsu ba don komai ba sai don tsira da mutuncinsu. Inda kwaɗayi da wulaƙanci kamar yadda Hausawa suka ci. Ranar gabaki ɗaya sun yi shi ne manne da junansu, abinci da komai tare suka ci shi. Rayuwar kamar kar ta canza, hatta da Muhammad da suke tsananin shayinsa sun ga motsawar haƙoransa wato dariya a ranar tamkar baya Muhammad ɗin da baya yi masa sassauci ba, musamman ta ɓangaren karatunsu. Har ma dai barin Aisha da yake akwai ta da son ƙiriniya. Nafi'u ma da shi aka yinin ranar a gidan, Nazifi ne kawai bata samu gani ba. Yana can kwakwar karatunsa duk da cewa ana yajin aiki. Wannan kam sai ya ga ƙarshen biro kamar yadda suka lankaya masa. Da yammaci likis baffansu ya dawo daga wurin aiki. Kai ya yi matuƙar murna da ganin Nana Safiya duk kusan tsarabar da ya riƙo wa yaran. Nau'in kayan furut na gargajiya ne ya tattara mata. Ai haka baffa, ba a kasa da mu ba balle mu kwasa. Babu komai Safiya, ko da yake kin sammace mu kamar yadda gwaggon naki ta ce ba mu miki tanajin komai ba. Sun jima suna tattaunawa da baffanta, tana jin sa tamkar mahaifinta. Hakika shi uba ne na ƙwarai, da nasiha da kyawawan shawarorin da yake bata. Na gode baffa, ta furta cikin kyakkyawan lafazi. Babu komai Safiya, zuri'an Malam Abubakar da ɗan da na haifa a ciki na ɗaya suke a gare ni. Babu batun godiya a tsakaninmu Safiya, sai dai fatan Allah ya maku albarka. A kuma ci gaba da haƙuri da rayuwa, domin rayuwa ba dai mai ɗorewa ba ce. Shi mai haƙuri mawadaci ne a kowane ɓangare bawa ya riski kansa, yi haƙurin nan. Domin haƙuri kyakkyawan hali ne na manyan bayan Allah waɗanda ya zaɓe su suka fifita da wannan kyakkyawan matsayi. Zuciyarta ta daɗa nutsuwa, haƙuri ya zame mata dole. Matuƙar tana so ta samu rabauta, dole ta yi haƙuri, ta kau da kai daga duk irin abin da kaje ya dawo. Sun daɗe da babbanta har zuwa lokacin da direban su ya zo ɗaukar ta. Ta ji wani iri tamkar kar ta bar gidan. Suka yi sallama da 'yan uwanta. Sai ware idanu take a lokacin da ta fito ƙofar gidan. Wai ko za ta hango Mustapha, amma ina, ko mai alamarsa babu. Zuciyarta duk sai ta ji babu daɗi. Sai kuma ta shiga tuhumar kanta, meye nata na damuwa da lamarinsa. Ta mance cewa jiya ba yau bace ba. A harabar gidan ta ci karo da shi tare da Suhaila, kowannensu ya ɗau kwalliya. Da alama fita za su yi, hannuwansu riƙe da jakarta inda bai so dubanta ba. To ita ma kawai sai ta kau da kai. Ita ko gimbiyar tafiya take cike da shagwaba tamkar tafiyar ma shi zai mata saboda kulawar da yake bata. Ko da yake a duk lokacin da take cikin irin wannan yanayin takan kasance cikin tsananin tarairaya. Tsinin cikinta ya fita ainin kamar ta dire yau ko gobe. Ko da yake yakan zamo tamkar wani bawa a duk lokacin da take cikin wannan yanayi. Komai zai mata, komai shi zai yi, kuma sai abin da take so ake mata, musamman da yake tana samun matsala a duk lokacin ɗaukar cikinta.
Wani mugun kallo ta bi ta da shi. Nana kam ko a jikinta, in sabo ne ya ci a ce ta saba da hakan. Abinda ya ɗan sosa mata rai shine irin yadda ya nuna mata babu komai, halin rayuwa ce, wata zuciyar ta tunasar da ita. Yanayin zaman dai sai haƙuri, al'amura sun ta san majagulewa. Ya fita harkar ta, babu wani abu da take shiga tsakaninsu, ga tarin matsalolin abokanan zamanta. Ba ɗauke ta bakin komai ba, ko da yake a wurinta ba sabon abu bane ba. Dangin miji duk dai sun nuna mata tsangwama, babu darattawa bare girmamawa a tsakaninsu. Auren masu da shi akwai matsala idan dai ba shi ne kake da shi ba kai ma. Ba kuma cewa ɗan masu da shi ɗin ne kai ma ba, zai zama haƙuri da kau da kai kawai don a nuna maka kai ba komai bane ba, ba wani abu bane ba a gurinsu. Ta gama idar da sallah kenan ta shiga tilawa Alƙur'ani cikin Suratul Anbiya'i. Sai da ta kai ƙarshen surar sannan ta tsaya ta addu'a gami da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin cewa shi salati ga fiyayyen halitta tamkar wani mabuɗi ne na amsar addu'a, sannan ta shafa. Tana harama naɗa sallaya ta jiyo motsi a bayanta. Zaune take dirshan, da alama ta daɗe a wurin. Ta nuna mamakinta, "Grace, yaushe kika shigo ne? Ban ji motsinki ba har sai yanzu." Ta murmushi, "Anti, tun daga falo na soma jiyo sautin muryarki. Abinda ya sa na shigowa ba bisa ƙa'ida ba. Anti, karatun nan yana min daɗi, duk da cewa ba na sanin ma'anarsa. Nakan ji wani sanya duk lokacin da na riske ki kina karatun littafin nan naku. Ni kam ra'ayina ya soma karkata ga son ma'anonin wannan littafi mai tsarki." Ta dube ta tana murmushi, "Idan kina buƙata, ba wani abu ne mai wahala ba, akwai masana da za su iya fahimtar da ke ma'anonin wannan littafi mai tarin albarka." Nana ta daɗa fahimtar Grace tana matuƙar nuna sha'awarta ga wannan addini, wato Musulunci. Don haka take daɗa ba ta ƙarfin gwiwa a duk irin tambayoyin da take mata, tana ba ta amsa gwargwadon abin da ta sani. Sam ba ta nuna ƙosawarta ga ƙwaƙwar tambayarta. Tun wayewar garin yau ta tashi da matsanancin ciwon baya da mara, sannan a hankali ciwon yake ta ƙara ƙaruwa. A haka dai a daddafe take gudanar da al'amuranta, tunda ƙa'idar ta ce ba ta taɓa barin Grace ta yi aiki ita kaɗai ba tare da ta taimaka mata ba, sai dai fa idan da lalura. Galibi a wajen tafiyar da aikin takan fuskanci tsauraran tambayoyi da ya shafi addininta. Ƙila da ba dan tana da zurfin ilimi ba na addini da ta tuƙe ta. Nana ta ga alfanun neman ilimi, ba wai na zamani ba, har ma da na addini. Ƙila da sai ta rasa amsar da za ta bata cikin al'amuran addinin da take a kai. Don haka wajibi ne ga dukkan musulmi ya tashi ya nemi ilimin addininsa. Mararta ta tsananta mata har ma ta kasa ƙarasa aikin. Ta wuce ɗaki, da shigarta ta kunna fanka saboda halin kiɗimar da take ciki. A ganinta ko ta samu sassauci, ko Grace bata bari ta fahimci halin da take ciki ba, da yake Nana akwai juriya. Ji take za ta iya ta dake har ciwon ya wuce, amma ina, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Kai zama ko tsugunno duk ya gagare ta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fita hayyacinta, salati kawai take gami da ambaton Allah. Wane irin lamari ne ke shirin samun ta? Ciwon ya tsananta, ta rasa inda za ta tsoma kanta. Zato take mutuwa za ta yi. Babu zato babu tsammani ji te wani abu ya faso tamkar ruwan famfo. Daga nan ciwo ya ci gaba da ƙaruwa. Kada kai kawai take, ita ta san irin azabar da take sha. Me yake shirin faruwa ne? Ta shiga mai da numfashi, ta ɗan samu afuwa, sai dai har yanzu akwai ragowar ciwon. Hankalinta ya kai kan yaron ɗan ƙanƙani kamar ba ɗan bil'adama ba. Haka Allah ya nufe ta da haihuwar bakwaini. Tana sane da lissafin cikin ta watanni 7 cir kenan. Yaron sai faman kuka yake cikin dagushewar murya, ga sanyin AC da fanka da ya gama karaɗe su. Ba yaron ba, hatta ita ma makyarkyata take na tsimar sanyi. Ɗakin ya yi matuƙar sanyi tamkar a firiza. Ta rasa agajin kowa domin babu wanda ya san halin da take ciki, idan ma an sani ɗin, wa zai agaje ta? Zama ne na kowa tasa ta fishe shi. Bata taɓa tsanar irin wannan zama ba irin a rana irin ta yau ɗin nan. Ta yi ƙoƙarin miƙewa domin ceto rayuwar yaron, taku ɗaya biyu. Garin ya shiga juya mata, kawai sai ji ta yi ta yanke jiki ta faɗi. Yaron ya yi kuka har ya daina, ko da yake babu ko alamar motsi ma a tare da shi. Ta kammala ɗakin ta, ta kimtsa komai, ta biyo ɗakin uwar gijiyarta domin sanar da ita, ko da yake zuciyarta tana cike da mamakin janye jikinta. Sun saba har su kammala da komai tare suke. Tun tana hana ta domin cewa aikinta ne, har ta haƙura ta gane cewa halinta ne haka. Tana da sauƙin kai da ɗaukan cewa duniya ba komai bace ba. Al'adunta na matuƙar fusgarta, don haka tana da halin kirki.
Ta rasa gano inda take kai jikinta, jikinta ma yayi sanyi, ta shiga razana. Ta nufin juyawa, sai kuma ta ja ta tsaya tana waswasi a zuciyarta. Dole ta san halin da take ciki, musamman idan ta tuna da halin da take kai na juna biyu. Allah ya bata basira, kawai sai ta afka cikin ɗakin baccinta, bedroom. Wani ƙara ta saka tare da yin du'a'i irin na addinin su. A kiɗime ta isa gare ta tana mai da numfashinta kaɗan-kaɗan. Bata iya ko motsa yatsun hannunta ba, abin ya bata tsoro ganin yadda jini ke malala a jikinta, ga kuma bebi nan saƙale da cibiyarsa. Hannunta sai makyarkyata yake, ta rasa yadda za ta ɗauki bebin, tunda har yanzu yana tare da mahaifar uwarsa. Ta dube ta, ta dubi yaron, sai kawai ta fice da gudu. Kai tsaye sashen uwar gidan ta je. Wannan shine karon farko da ta taɓa taka ɓangaren. Ta sa tana madafi, tana ba barorinta umarnin abincin da za a sarrafa. A gurguje ta labarta mata cikin sarƙewar murya, ta kau da kai cikin ɗaurewar fuska ta ce, "Ba na son aikin rainin hankali da fitsara. A ina jin matsayina ya wuce in yi aikin haihuwa na 'yan talaka." Ta dube ta fuska a ɗaure, "Kada ki ƙara zuwar min da irin wannan magana, fice ki bar min sashe na. Ki kuma shaida mata ba aikin da aka kawo ni ba kenan." Ta kaɗa ainin, ta ɗan ja gajeren tsaki ta wuce sashen amarya. Ƙila ko ita mai irin halin uwar gijiyarta ce. Ta sha mamaki lokacin da ta ji ta lailayo ashar, ta ƙara da cewa idan har sai ta kawo tallafinta ne, maza ta yi hanzarin wucewa garin da babu dawowa, wato mutuwa. Tun kan wahala ta kai ta. Ƙila hakan zai fi mata sauƙi. Ta rasa agajin kowa, kawai sai ta nufi ɓangaren masu gadi. Ta sa'a ta ci karo da Ili direba yana shirin fita. Na kuma hannun damar Gimbiya Suhaila. A kiɗime ta labarta mashi komai. Buɗar bakinsa sai cewa iyakar aikinsa ɓangaren mai gidan ne, don haka ba shi da lokacin da zai shiga hurumin da ba nasa ba saboda son a sani. Ya kaɗa kai ya ja mota ya tafi abinsa. Jiya ta tsaya cike da tsananin razana, har ma ta kasa ƙarasawa ɓangaren masu gadin, ƙila su ma su ce ba huruminsu ba ne ba. Komawa ta a gaggauce ko da wani tallafi da za ta iya bata, amma ina, ta gaza taɓuka komai. Zuwa wannan lokacin babu ko alamar motsi a tare da ita, bare kuma bebin. Ta gama tsorata, jikinta sai karkarwa yake. Ta mutu, abinda take ayyana wa ranta kenan. Wani taimakon Ubangiji, hankalinta ya kai kan wayar girki landline, ta shiga danna lambobi ba tare da sanin lambar da za ta kira ba. Hasashenta akan mai gidan yake. Ta danna ɓangaren da aka kira ko ta shiga. A nan ta gano lambar mai gidan, bugu ɗaya biyu aka ɗaga. Cikin sarƙewar murya tare da gurbatacciyar hausarta ta ce, "Oga, madam, madam." Babu dai mai fahimtar ta. Cikin kaushin murya ya ce, "Wane ne? Menene ake ce min?" "Oga, madam ta haihu, ina zaton ta mutu ita da bebin." "What?" Ya faɗi cikin ɗaga murya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki fatan alkhairi.